Baka iya buga kuɗi ba, ka yi karatu amma har yau baka iya buga kuɗi, baka yi karatun da za ka ɗauki kaza da kaza ka haɗa, ko ka ɗau turare, ko ka yi menene ake cewa, ko ka haɗa kaza da kaza ka ga kuɗi sun fita ba. Haba ɗan uwa mai albarka, kai ko ina tunaninka yake, ina hankalinka yake da za a ce maka yau wane in yayi karatu ko kuma in yayi kaza zai iya buga kuɗi? Ina malamansa, ina waɗanda suka koyar da shi, ina iyayen gidansa? Ai ina ga ba su tashi akan haka ba. Duk wanda zaka ga yana magana cewar yau zan buga maka kuɗi, yau ina tasarrufi ko kuma ina tasarrufi, ina waye, ina kaza, to dama fa ba malami ba ne ba, kawai wannan damfara ce, kuma ɗan damfara ne zai damfare ka. Duk wanda zaka ji ya ce yau zan buga kuɗi ko zan sai kaza ko zaka sai kaza akwai tasarifi, duk wanda ma ya ce maka akwai tasarifi ana buga kuɗi ko ana yi, in ka ja kuɗin kaga sun fito, ko ta ina kuɗin suka fito, ƙarya yake, mayaudari ne, ɗan iska ne wallahi. A yan uwa masu albarka, abin da za ku fahimta shine idan yanzu na ce na zauna na yi, na ja sirrin da za a ban da in na yi ina gama adadin kuɗi za su fito, kuɗin daga ina suka fito? Waye ya kawo kuɗin? Aljani ne ya kawo ko kuma mala'ika ya kawo? To yan uwa masu albarka, sariƙul jinnin ma ƙarya ne. Ba wani abu da za ka ajiye ka ce aljani ya zo ya ɗauke maka, ko kuma a'a aljani an sa aljanu sun ɗauko shi sun kawo maka. Akwai wanda za ka ga suna wani aiki ko kuma su ce akwai kuɗi an ajiye a ina ana so a ɗauko su, duka hanya ce ta damfara. Mu dai muna gaya muku ne da babban murya. Duk duniya na ƙalubalanci kowane mutum in har ya ce yana iya buga ₦10, ya ɗauko min abin da zai buga ko kuma ya yi mana abin mu gani. Har yau tun da nake bidiyo har yau ba a samu wanda ya ce yau yana iya buga ₦10 ba, ko kuma ya nuna min cewar ya cire min kokwanto. Ni ina kokwanto, ba ma fa kokwanto ba, ba a bugawa ne. Domin idan ka ce za ka yi min hikima ko dabaru ko wayo, na sani na san hanyar. To amma yan uwa masu albarka, ba hanya ba ce mai bullewa. Kada ka je za ka je ka karanci abu ko ka iya abu saboda ka cutar da wani ko ka zalunci wani. Idan babu yau akwai kiyama. Mutuna za mu koma ga Allah, Allah zai iya kama mu da duk abin da muka aikata. Yan uwa masu albarka, ba dole ba ne sai ka bi ta haramtacciya hanya sannan za ka samu wani abu da kake buƙata. Ka cikin sanyin zuciya, ta cikin hanya mai kyau, Allah zai ɗauki duk wani abu da kake so zai baka in dai ka yarda da shi. Amma fa ka sani, ba wai sai ka bi ta barauniyar hanya, ba sai ka tatsi ɗan uwanka ba, ba sai ka damfari wancan ba, ba sai ka cuci wannan ba sannan za ka samu. Ka yarda da Allah, Allah shi ne yake azurta wanda ya so a san da ya so a kuma san da ya ga dama. Muna kira da a kiyaye, ba wani wanda yake da wani karatu da zai ce maka ya yi karatu wai zai buga kuɗi, ko kuma a ya karanci waɗansu abubuwa da zai buga maka kuɗi. Wallahi a duniya babu shi, sai dai damfara, sai dai 419. In wannan ne mun yarda wannan akwai, amma babu wani karatu da mutum zai yi, ko karatun Alkur'ani ko karatun wani tsubbu ko karatun wani abu can ya ce wai ya yi shi saboda zai iya yi kuma zai fitar da kuɗi. Ba a yi. Muna kira dai da babban murya ne, yan uwa masu albarka, wannan shawara ce muke bayarwa kyauta. Ba a buga kuɗi duk duniya, ba mai buga maka ₦5 ko dala, kai ko saifa, kai ko jaka guda ba a yi 'yan Nijar. Muna kira da gargaɗi.